الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
الحمد لله العزيز الوهاب الذي خلق الأسباب وقدر المقادير فما شاء كان وما لم يشاء لم يكن. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya ƙaddarci haɗuwarmu a wannan rana mai albarka, ranar Lahadi, domin gabatar da wa'azi a wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da jarumi Sadauki Aliyu Jodi. Allah maɗaukakin sarki ya lulluɓe kabarin shi da rahama, da shi da malaminsa kuma mai gidansa Shehu Ɗan Fodiyo. Allah ya ƙara lulluɓe kabarinsu baki ɗaya da rahama. Idan tamu ta zo, Allah maɗaukakin sarki ya samu gama lahiya. Wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wadda ke ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu Dr. Imam Murtala Hanafi da tawagarsa, tun daga babanmu difiti na 'yan agaji, ina ka fito Izala, ina za kana Izala, Alhaji Ishaqa Jibril, tun gemin yana baki kirin ana wa Izala aiki, yanzu ga gemin na ya koma fari kal. Allah ya ƙara mu rayuwa albarka baba. Muna tare da shugaban majalisar malamai Imam Khamis Fakon Idi. Tare da mu kuma akwai mai masaukin baƙi Marafan Kwanne Alhaji Ahmad Aliyu Tambari, dattijon albarka irin arziki. Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Yadda ka ba mu masauki ka tarbe mu hannu biyu, Allah ya baka masauki da gidan aljanna. Muna tare da Alhaji Umar, magajin wannan unguwa, shi ma dattijon albarka. Muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi da sauran 'yan uwa. Muna roƙon Allah shi uban ƙasa Alhaji Maccido ko Barayar Zaki, Alhaji Ibrahim da Suki Barayar Zaki, Allah ya ƙara mishi lafiya da imani, Allah ya sa mu zuri'arsa albarka. Wannan unguwa da muka shigo, muna roƙon Allah ya ƙara mata albarka. Kusan in ce ni dai Sakkwato nake, amma dai ta huwa ga unguwa kila yaushe an na farko na ɗan shiga lungu nan da lungu, ko ina lunguna na ce to Allah ya ƙara mu wannan lunguna albarka.
Allah ya ƙara sunna ta ƙara samun gidan zama a wannan unguwa mai albarka. Malamina a Sheikh Jamilu Abdulkadir ya gabatar da wa'azi, Allah ya saka mai da alkhairi. Ni ba dogon wa'azi zan yi ba, saboda kun ga nan duk iyayena na malamai, to kamar an ɗauko Sakkwato an azamin bisa kai nika ji. Allah ka hisan garin ga lahiya. Don haka hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: sab'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, imamun adilun, wa shabun nasha'a fi ibadatillah, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfa hatta la ta'lamu yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu, wa rajulun dhakara Allah, wa rajulun da'athu imra'atun zatu mansabin wa jamal faqala inni akhafu Allah, wa rajulun dhakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Rawahu Muslim. Wannan hadisi ne shahararre ga dukkan ɗaliban ilimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu nau'ukan mutane guda bakwai, ya Allah ka sanya mu a ciki. Wayannan nau'ukan mutane guda bakwai me za su samu ya manzon Allah? Ya ce Allah zai sanya su cikin inuwa al'arshinsa ranar da babu wata inuwa sai tasa, shine ranar tashin alkiyama. Ya Allah ka sa muna ciki. Wannan rana ta tashin alkiyama rana ce da kowa ta kan shi yake yi, rana ce da babu abun da zai tsallakar da ni daga magana da kai mai saurare da duk masu sauraren mu sai alaƙar mu kyakkyawa da mu da Allah. Ya Allah ka inganta alaƙar mu da kai a bayyane da ɓoye. Don haka wannan rana rana ce da ana cikin tashin hankali, rana ce da rana Allah maɗaukakin sarki ya ba da umarni an matso da ita kwatankwacin mil 1 da ƙwaƙwalwa. Mai ruwaya hadisi ya ce shi bai san mil ba, wani aka nuhe shin mil na maci? Mun san maci da ake shafa kwalli ko a larabci ana ce mai mil, ko kuma mil na tafiya wanga, bai san wani ake nufi ba. To muƙaddarta ma mai tsawon kwakwalen mutane daidai da tsawon kwakwalen su, rana tana daidai. Yanzu rana tana da nisan wasu milamilan tafiyo na miliyoyi, amma ya kake jin zafin ranar? Idan rana ana kwala ta dole ka laɓe, ko ba haka ba? To a ranar tashin alkiyama za a zo da ita kusa ga kanun mutane, kowa gwargwadon zunubinsa, gwargwadon zufansa. Wani zufa bakin ijiyar sau saboda bai yi sabo da yawa ba, Allah ka sa muna ciki. Wani kuma bakin guwayu, wani bakin kunkuru, wani bakin cibi, wani baki kai, wani ma haɗe shi za ta yi. Allah ka kare mu. Don haka wannan rana ana cikin tashin hankali, da musulmai da waɗanda ba musulmai ba, kowa sun yake ma a yi hisabi, in ma wuta zai je ya je wuta saboda bala'i. To ana cikin wannan tashin hankali, manzon Allah ya ce akwai wasu nau'ukan mutane guda bakwai, duk wanga tashin hankalin su ba sa ciki, su suna can BIP cikin inuwa al'arshin Allah. Allah ka sanya mu a ciki. Wane ne na farko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine imamun adilun, shugaba mai adalci. Tunan na aikin yake fa. Yanzu dukkaninmu nan gaba ɗaya kowa na son a ce mai shugaba, shi awwa ne, amma baya tunanin menene responsibility na shugabanci. Na rantse muku da Allah, duk mai yawo cikin jihar ga sai ya yi tausayin wanda Allah ya ɗora ma jagorancinta. A ce da wanda a gabas, da wanda a yamma, da wanda a kudu, da wanda a arewa, da cinsa da shansa da lafiyarsa da dukiyarsa da suturarsa da rayuwarsa duk ƙarƙashin kulawarka suke, kai ka san akwai haɗari a wannan jagorancin. To manzon Allah ya ce shugaba mai adalci yana cikin wanda zai samun inuwa a ranar tashin alkiyama. Wa ake kira shugaba mai adalci? Shugaba ba zai karɓa shugaba mai adalci ba matuƙar bai kiyaye ma mutane ad-daruratul khamsu ba, wayanda malamai suka ambata. Na farko, sai ya kiyaye musu rayukansu. Matuƙar shugaba ba zai iya kiyaye rayukan al'umma ba, wallahi bai cikin shugaba masu adalci. Matuƙar shugaba ba zai kula da dukiyar al'umma ba, ba zai iya kare mutane da a kashe su ko a ƙwace dukiyarsu ba, baya cikin shugaban mai adalci. Don haka wannan shine ka'ida. Duk lokacin da Allah ya baka shugabanci, to wajibi na ka tsare rayukan al'umma, wajibi na ka tsare dukiyar al'umma, sannan wajibi na ka tsare nasabarsu, wajibi na ka tsare hankalinsu, wajibi na ka kawo musu peace and tranquility a cikin zamantakewarsu, wajibi na duk hanyoyin da za a yi ka samu musu zaman lafiya, ka samu musu tsaro. Wannan wajibi na ga shugaba. Muna roƙon Allah, shugabanninmu Allah ya ba su ikon sauke wannan nauyi da Allah ya ɗora musu. Manzon Allah ya ce imamun adilun. Na biyu, manzon Allah ya ce wa shabun nasha'a fi ibadatillah, matashin da ya tsatsata a cikin ibadar Allah. Ina ka fito? Neman ilimin addini.
Ina za kana wurin wa'azi, ina ka fito da'awa, ina za ka da'awa. Ya Allah ka sanya mu a ciki. Wannan zai sa idan aka je gaban Allah sai ka zama matashin da ya amfani ƙurciyarsa, sai ya samu inuwa al'arshin Allah. Amma abin ban haushi, abin ban takaici, matasanmu a halin yanzu ina suka tare? Suna hilin ƙwallo. Ina suka tare? Suna wurin buga sunuka. Ina suka tare? Suna wurin table tennis. Ina suka tare? Ana wurin gardama ƙwallo, ana wurin kallon labari na da Izzar So da Gidan Badamasi da wani guda kajiya kuma Jamilun Jiddan. Allah ka ɗebe ma Jamilun Jiddan albarka. Yanzu ɗazu muka yi walima a masallacin Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da ke unguwar Rogo. Cikin waɗanda suka sauke Alƙur'ani mutum 45, ni dai ban ga maza 10 ba, duk sauran gaba ɗaya mata ne. Saboda mazan gaba ɗaya ba addini a gabansu ba. Wannan yana daga cikin abun da ke nuna ma wannan al'umma mustaqbal ɗinta akwai ƙalubale. Matasa yanzu ba karatu ne babban himmarsu ba. Matasa yanzu ba neman ilimin addini ne babban himmarsu ba. Sun rasa gane cewa ita wannan rayuwar gaba ɗaya, wala idan baka da ilimi baka da amfani a wannan ƙasa. Da zaran ka zauna baka neman ilimi, to ya za ka zama matashi na gari? Daga cikin abin da ke lalata matasa a wannan zamanin shine akwai miyagun abokai wanda yanzu sun yi yawa a cikin al'umma. Yanzu akwai wasu matasa da ake kira sai malam. Wayannan matasa ba su da aiki sai tsafe-tsafe, luwaɗi ake yi da su da tsafe-tsafe, ana ba su kuɗi. Kaga yaro ɗan ƙarami duk wata sai ya samu sabon mashin, duk wata yana da miliyan 1 zuwa sama. Suna nan suna ƙera gidajen da ko uwayensu ba su iya ginawa. Saboda mi? Lalacewar mu ta kai, kwaɗayinmu ya kai yanzu komi aka kawo za mu iya runguma. Ya Allah ka shirya da matasanmu. Don haka da zaran ka yi aboki da mugun aboki, to ka shiga uku. Shi yasa in kana son ka zauna lafiya, kakka yadda ka yi mugun aboki, domin da ka yi mugun aboki ka samu matsala. Domin mi? Da zaran ka yi aboki da ɗan duniya wanda babu labarin lahira a cikin rayuwarsa, to daga wannan lokacin kullum labarin duniya zai baka. Ai ga sabuwar waya ta fito, ai ga sabon motar da ake yayi, ai ga kalar gida da structure da design ɗin da ake yayi wanda shine za ka kama amfani. To sai Allah ya gaya mana, in dai mai imani kake, in dai kana tare da Alkur'ani, to kakka kuskura kai aboki da ɗan duniya. Allah ya ce fa'adid amman tawalla an dhikrina.
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Zalika mablaghuhum.
ذلك مبلغهم بعلم من العلم.
Min al-ilm. Na'am.
إن ربك يقضي
Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce fa'adid amman tawalla an dhikrina. Ya kai matashi mai albarka, ya kai ɗan uwana mai kirki, ka sani Allah yake bani umarni yake baka. Allah ya ce fa'adid amman tawalla an dhikrina. Duk wanda ya kauda kai daga Alqur'ani, daga ambatonmu, azzikir shine Alqur'ani. Mutum bai iya karatun Qur'ani ba, babu ruwan shi da karatun Qur'ani, babu ruwan shi da iya karatu, babu ruwan shi da tajwidi, babu ruwan shi da hadda Alqur'ani, babu ruwan shi cikin al'amari ne gaba ɗaya babu Qur'ani a ciki. Allah ya bani umarni ya baka, yace ka kauda kai daga gare shi, ba abokinka bane, in ji Allah. Amma yanzu abokan yanzu haka suke. Wallahi akwai abokan da ba su iya caca ba, amma abokan su ke koya musu. Akwai abokin da bai iya neman mata ba, abokin shi ke koya masa. Akwai abokin da bai iya sata ba, shi zai koya mai. Ai kai abin da nika faɗa ma, in ka tashi zaka hawan gina, kamata yayi ka rinka sa bakar riga, in za kana ka ɗan rinka lahewa, ka ɗan rinka mace magina, sai ka ce ka dangare. To da zaran kayi mugun aboki, nan take zaka lalacewa. Shi yasa Allah ya ce fa'adid amman tawalla an zikirina. Allah ya ce walam yurid illa alhayatad dunya. Mugun aboki zaka ganshi sifa ta shine babu abun da a gaban shi in ba rayuwar duniya ba. Ya za a iya samu iPhone, ya za a iya samu Haiju kuma UD, kajiya ma UD plus, ya za a iya samu gida irin na kasaita, ya za a iya sa sutura irin ta kasaita, ya sa hular 30,000, ya sa shaddar 100,000, saboda ɗaya a ce wani na. Allah ya ce to fa'arid an manta walla an zikirina.
Wa lam yurid illa alhayata ad-dunya. Allah ya ce zalika mablaghuhum min, nan ne makurarsu harkar duniya. Shi dan duniya duniya ɗaya ya sani, ya tsaya yana mali sahi ai lokaci kaza, amma da ka tambayi karanta Qur'ani bai iya ba. Me ya amfanin rayuwar matashi bai iya karatun Qur'ani ba? Me ya amfanin rayuwar matashi bai haddace Qur'ani ba, ko ya haddace wani ɓangare mai yawa na cikin Alqur'ani? Don Allah in tambaye ku, a Najeriya mina na ajin daɗi? Kun ƙyale ni. An same su? Don Allah an same su? To kai yanzu, kai da adda doguwar tafiya, ƙolin ka nan bayan ƙasa, ƙolin ka kai shekara 100. In ma ka yi shekara 100 ɗin, da ka kai shekara 100 ka yi expire, babu mai buƙatar ka. ‘Ya'yanka sun gaji da kai, jikokinka ka zama musu alaƙaƙai, kowa jiran ya kai Allah ya tura ka kai ta taya ka ba su wuri. To shekara nawa za ka yi cikin kabari? Za ka shekara 70 a ban ƙasa, amma ka yi shekara biliyan guda cikin ƙasa. Wani tanadi kawa kanka? Ga matasanmu neman ilimi bai zama musu komi ba a wannan zamanin. Ba ruwan kowa da neman ilimin addini. Da ana batun neman ilimi, kowa abin da yake gani shine ya je ya yi biology, ya yi anatomy and physiology, ya yi chemistry. Allah ya baka sa'a, abu ne mai kyau ya zama na kana da sana'a ko da karatun boko ne, amma ka sani idan ka shiga kabari aka danna ka, ba za a tambaye ka what is matter ba, ba za a tambaye ka ya an ka yi mi'at mathematics ba, za a tambaye ka ba. Me za a tambaye ka? Madinuka, man rabbuka, ko wa ma taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'isa fikum, shi za a tambaye ka. Don haka ya ku matasa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matashin da ya tsatsata a cikin bautar Allah, a cikin ibadar Allah, bai wasa da sallah, bai wasa da zuwa islamiyya, bai girman kai, yana girmama iyayensa, yana girmama dattawa, yana girmama duk wanda ya fi shi girma, to wannan yana cikin wanda zai samu inuwa al'arshin Allah. Amma na rantse muku da Allah, matashi yanzu da ya zauna bai da ilimi, wallahi an yi hasarar shi. Duk tsohon da kaga ana cewa tsohon banza ne, to yaron banza ne. Duk wanda ka gani yana burge ka, yana sheƙi, in ka ga hoton shi kana murna, kana wane na ai, wallahi sai da ya wahala sannan ya samu dama har ya zama yana burge ka. Idan bai tsaya ya karatun ba, ba zai burge ka ba. Domin duk abin da ɗan adam zai yi a rayuwa, ba abin da ke ɗaukaka ɗan adam a duk duniya kamar irin neman ilimin addini, kuma musamman na riko da Alƙur'ani. Don haka ya ku matasa, ku ji tsoron Allah. Al'umma ga amana ce gare ku. Iyayenmu da suka rage muna, idan kuka tambaye su, sun yi lokacin da su ne matasa, amma yanzu su ne iyaye. Duk tsaransu da mate ɗinsu gaba ɗaya Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Don haka wajibi ne ga matasanmu mu tashi tsaye wurin neman ilimi. Duk wanda ke son ya shiga aljanna, to ya tashi zuwa neman ilimi. Ba ni na faɗa ba, wa ya faɗa? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Abi Darda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salaka tariqan yabtagi fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Manzon Allah ya ce duk wanda ya kama hanya ta neman ilimin addini, ya je makaranta bayan subahin ko bayan azuhur ko bayan la'asar ko bayan magariba ko bayan isha'i, ya je makaranta yana neman ilimin addini, ya kama hanya ya tafi, manzon Allah ya ce sahalallahu lahu tariqan ila aljanna. Allah zai sauƙaƙe mishi hanyar shiga aljanna. Muna son shiga aljanna? To wallahi mu koma makaranta. Amma wallahi duk muka zauna da jahilci ba zai amfanar da mu komai ba. Shi yasa aljahalu aibun wa sahibuhu mu'ibun wa laysa lahu nasibun fid dunya wal akhirah. Shi jahilci karan kan shi aibi ne, kuma duk durin ga babu mai son a ce mai jahili, ko akwai shi? Babu mai son a ce mai jahili. Sannan jahili bai da rabo duniya kuma bai da rabo lahira. Domin baka ganin gwamna jahili, baka ganin ciyaman na local government jahili, baka ganin attajiri jahili, kowa da iliminsa. Don haka wajibi na gare ku ya ku matasa, ku tashi tsaye wurin neman ilimin addini. Ba gare ku ba, shi neman ilimin addini wajibi ne ga iyaye da 'ya'ya da matasa, kowa ya zama ne yana zuwa makaranta. Wannan wajibi ne. Allah ka ba mu ilimi mai albarka, ka sanya ma ilimin mu albarka, ka sanya ma malaman mu albarka. Domin me? Malaman da suka rage, wallahi idan muka rasa su ba mu san yadda al'umma mu za ta kasancewa ba. Saboda yana daga cikin ashiraqus sa'a, za a rasa manyan malamai, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, inna Allah la yanzi'u al-ilma intiza'an yanzi'uhu min al-ibad, ko yantazi'uhu min al-ibad.
Allah baya karɓe ilimi kai tsaye. Babban malami, bajimin malami kawai ya kwanta ya tashi da sahi jahili, a'a, ba haka Allah yake yi ba. Sai dai Allah yana karɓe ilimi ne ta hanyar karɓe rayukan malamai. Duk malamin da Allah ya karɓi rayuwar shi, ba za a samu madadin shi ba. To daga nan lokacin kuma za a bin mutane da jahilai wayanda ba san komi ba, a yi musu fatawa kuma su ba da ansa, su ɓace, su ɓatar da al'umma. Yanzu ka duba ka gaida al'ummar mu, wai akwai wayanda ke da awai Qur'ani ɗaya aka aiki da shi. Kai ka ji jahilci da takwalci. To ya za ka yi aiki da Qur'ani ɗaya? Wa ya zo da Qur'anin? Wa ya zo da Qur'anin? Wai wani ɗan Kala Kato wai da Qur'ani ɗaya ya yadda, wai bai yadda da hadisin ba. To baban shi ya zo da Qur'anin? Wa ya zo da Qur'anin? Manzo Allah ya zo da shi. Waye bayanin Qur'anin? In dai da Qur'ani ɗaya da to ba na Annabi Muhammadu ba, sallallahu alaihi wasallam. To ga nan suna ta ɗiban matasa saboda ba su karatu. Shi yasa da ka zauna baka karatu, billahi lazi sai ka hai ƙwallo wahala. Ka san ƙwallo, hilin ƙwallo ko ina falla ta kai ko? To wallahi haka za a ta jefa ka, a jefa kana, a jefa kana, saboda baka yi karatu ba. Don haka ina roƙon Allah ya tabbatar da mu akan shari'a. Ya Allah ya shiryar da al'ummar mu. Allah ka zaunar da jihar mu lafiya. Waɗannan iyayen namu, Allah ya ƙara mu rayuwarsu albarka. Wannan ƙungiya ta mu, Allah ya ƙara mata albarka. Mai masaukin bakin mu Marafan Kwanne, Allah ya ƙara mu rayuwar shi da zuri'ar shi albarka. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda na kuskure, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu malam da gidan aljanna, ya ba mu ikon yin aiki da abin da malam ya karantar da mu. Allah ya tsamo matasanmu daga cikin irin zurhi na yanayi na duniya da ya tahe da su. A gurguje, aski ya kawo gaban goshi. Zan kira shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen Sokoto ta Kudu, wanda shine zai gabatar da wa'azi kafin zuwan shugaba gabaki ɗaya. Gabanin zuwan malam, zan kira Alaramma Filaure Garba Alkan.